Za a gudanar zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu na tarayya, majalisan dattawa da majalisan wakilai ranar 20 ga watan Fabrairu na shekara ta 2027. Sai kuma zaɓen gwamnoni na jihohi da kuma 'yan majalisu na jiha, su kuma za a gudanar da shi ranar 6 ga watan Maris na shekara ta 2027.
A yayin da aka fitar da wannan sanarwar, na ga wasu suna cewa wannan lokaci ya zo daidai da azumin watan Ramadana na baɗi, kamar hukumar zaɓe ta lura da wannan kafin sanya wannan lokacin?
Eh to, abin da za mu so al'umma su duba shine ita hukumar zaɓe har kullum tana amfani ne da dokoki na zaɓe da kuma dokoki na ƙasa. Idan har doka ya tanadar da cewa za a gudanar da zaɓe lokaci kaza, to babu yadda za a yi hukuma ta tsallake wannan dokar. Dole ta yi amfani da shi. Abu ne wanda ya kamata shi kanshi zaɓen mu ɗauke shi kaman fanni ne na rayuwarmu. Sunana Zainab Aminu Abubakar, jami'a daga sashen yaɗa labarai na hukumar zaɓe ta ƙasa mai zamar kanta.
To mun ga shugaban hukumar zaɓe ya yi wani taron manema labarai, kamar wani ƙarin haske zaki mana dangane da taron da aka gudanar?
A wannan taro da hukumar zaɓe ko shugaban hukumar zaɓe ya gabatar, ya gabatar da jadawalin zaɓe ne na shekara ta 2027, kamar yadda dokar zaɓe sashi na 28 sakin layi na 1 tanadar cewa hukumar zaɓen ta fitar da jadawalin zaɓen kwanaki 360 kafin ranar zaɓen.
Na'am, to kamar ya jadawalin zai kasance kenan?
Akwai batutuwa da yawa. Kamar yadda aka sani, jadawalin zaɓen hukumar zaɓe yana ƙunsan kusan abubuwa guda 14 waɗanda ake aiwatar da su kafin zaɓen. Akwai shi kanshi wannan taro da aka yi, wato na kamar mu ce shaida ko sanar da ranar zaɓen. Akwai kuma batu na aikewa da rijistan mambobin ƙungiya, mambobin jam'iyya, wanda an saka ranar 22 ga watan Afrilu zuwa 21 ga watan Mayu na shekara ta 2026 shine lokaci da aka ƙayyade domin jam'iyyun siyasa su aike wa hukumar zaɓe rijistan mambobinsu.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma magana na zaɓuka na cikin gida wanda an saka ranar 22 ga watan Mayu zuwa 20 ga watan Juni na shekara ta 2026 shine lokaci da jam'iyyun siyasa za su gudanar da zaɓukansu na cikin gida, su kuma warware duk wasu matsaloli da za su iya tasowa a lokacin wannan gudanar da zaɓen. Akwai kuma kamar mu ce lokaci da aka ƙayyade domin jam'iyyun siyasa su aike da sunayen waɗanda suka lashe zaɓuka na cikin gida ɗin daga ran 14 ga watan Juli zuwa 28 ga watan Juli na shekara ta 2026 ɗin. A haka nan dai jadawalin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda akwai kuma ranar shi kanshi zaɓen.
Na'am. Dama zan ce shine abin da 'yan Najeriya suka fi damuwa da shi, ranar da za a yi zaɓen shugaban ƙasa da kuma na gwamnoni.
Wato zaɓen
Waɗanne ranaku ne aka saka?
Za a gudanar zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu na tarayya, majalisan dattawa da majalisan wakilai ranar 20 ga watan Fabrairu na shekara ta 2027. Sai kuma zaɓen gwamnoni na jihohi da kuma 'yan majalisu na jiha, su kuma za a gudanar da shi ranar 6 ga watan Maris na shekara ta 2027.
Shirye-shirye da hukumar zaɓe take yi, za a iya cewa ba za a iya samu irin waɗannan matsaloli da aka yi samu a baya ba na ɗage zaɓe a wannan karon?
Kullum hukumar zaɓe tana ƙoƙarin ƙara inganta ayyukanta ne. A kurakuran da ake samu a baya, bayan kowane babban zaɓe akwai abin da hukuma take kamar review na zaɓen da aka gudanar. Za a zauna da masu ruwa a tsaki a harka na zaɓen a tattauna a ga wane matsaloli aka samu, sannan a duba hanyoyin da za a magance su. Saboda haka muna kira ga al'umma na a kasance da kamar mu ce nufi ko niyya mai kyau kan hukumar zaɓen. Insha Allahu rabbi duka wasu kurakurai da aka samu za a yi ƙoƙarin kiyaye su a kuma inganta inda aka ɗan samu naƙasu wurin gudanar da ayyuka.
Na'am, to a yayin da aka fitar da wannan sanarwar, na ga wasu suna cewa wannan lokaci ya zo daidai da azumin watan Ramadana na baɗi, kamar hukumar zaɓe ta lura da wannan kafin sanya wannan lokacin?
Eh to, abin da za mu so al'umma su duba shine ita hukumar zaɓe har kullum tana amfani ne da dokoki na zaɓe da kuma dokoki na ƙasa.
Idan har doka ya tanadar da cewa za a gudanar da zaɓe lokaci kaza, to babu yadda za a yi hukuma ta tsallake wannan dokar. Dole ta yi amfani da shi. Abu ne wanda ya kamata shi kanshi zaɓen mu ɗauke shi kaman fanni ne na rayuwarmu, kuma hanya ne na zaɓin shuwagabanni waɗanda za su jagoranci al'umma. Mu ɗauke shi ce ma shi ma abu ne da zai taimaka wa yanayin rayuwa gaba ɗaya. So sai a daure, a jure, a fito a yi abin da ya dace a lokacin da ya dace.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.